وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، سبحانه، بل عباد مكرمون. لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم، كذلك نجزي الظالمين. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي، أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر، كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد، أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت، ونبلوكم بالشر والخير فتنة، وإلينا ترجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'i na yabo da godiya da jinjina ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da kuma amincewarsa ya ba mu dama da ikon sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke wannan anguwa ta Kado Fish Market, A daidai wannan gari namu na Abuja, irin wannan tsakanin lokaci na magariba zuwa isha'i. A yau muna ranar Litinin 14 ga watan Almuharram na shekara ta 1445 daidai daga hijirar fiyayyen halitta, farin jaka da annabi mu, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga birnin Makka zuwa birnin Madina. Ya yi daidai da 31 ga watan Julai, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryama, idan labarin ya inganta, yau shekara 2020 da ainihin uku. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, muna roƙon Allah ya haɗa mu a gidan aljanna haka. A yau haɗuwa ce da muke yi domin duba ma'anonin ayoyin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda 'yan uwa suka sani, wanda wannan shine zaman mu na biyu ne ko na uku bayan dawowar mu hutu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da harsunan mu wajen karanta daidai da kuma yin aiki da daidai, ya kare mu daga kuskure da kuma karanta kuskure. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, wannan Alƙur'ani da muka sa a gaban mu, Allah ya sa ya zama shine abin da zai cece mu a ranar alƙiyama. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, Allah ya yi mana mai kyau, wato ainihin duniya da lahira. Allah ya tabbatar da mu akan daidai. A ‘yan uwa, idan ba su manta ba, ranar Asabar mun yi bako wanda ya kai mu jinjina bisa wasu abubuwa da ina ƙoƙari ƙwarai, ina ga ba a laifi ba a ramako. Ɗaya daga cikin matasan malamai ne kuma babban ofisa, wato Malam Abba bin Abba, wanda ya kawo mana ziyara a wannan bagire mai albarka a wannan masallaci. Ya kawo mana ziyara ta girmamawa da kuma ƙarin ƙarfafawa cikin irin wannan da'awa da ake gabatarwa. To Malam Abba bin Abba ya yi ƙoƙarin da ya kamata a jinjina masa ƙwarai. Shi da ya zo a matsayin shi na baƙonmu, maimakon mu masa hidima, shi ya yi mana hidima. Na farko, nan take ya ce a bada account number na masallaci, ya tura ₦10,000 domin a ƙara gudunmawar sayan man fetur, kuma nan take ya bayar da su. Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan kuma bayan yan uwa haka da ya ɗau su na zuwa da komawa, sannan akwai ƙoƙari yan ɗazu haka da muka yi magana da shi na wasu marayu wanda kusan mutum 11, da yardar Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki ɗoyin yi musu uniform ga baki ɗayansu na Islamiyya ɓangaren hadda. To muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi, Allah kuma ya ƙara masa matsayi duniya da lahira. Allah da idan shi ya sani, ya san buƙatunsa, Allah ya biya mai buƙatocinsa na alkhairi. Kuma Allah ya ƙaro mana irin su, ire-iren su masu neman ina wata gaba take da za a taimaka wa addini, Allah ya ƙaro mana irin su, Allah ya ƙaro mana irin su baki ɗaya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba. ‘Yan uwa, idan ba su manta ba, zaman mu na ƙarshe mun karanta ayar fa hal yanzuruna illa sa'ati an ta'tiyahum baghtatan, fa hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa ashratuha fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum. Wannan ita ce aya ta 18 a cikin suratul Muhammad. Kamar yadda muka sani, ana ce mata suratul Muhammad, ana ce mata suratul Qital. Domin faɗa a yayin farkon surar, Allah ya gaya mana cewa su kafirai da munafukai ba abin da suke jira face ranar alƙiyama. Ita kuma alƙiyaman nan za ta zo musu unexpected. Haƙiƙa Allah ya ce kuma alamomin alƙiyaman sun riga sun bayyana. Bi ma'ana alamomin nan da manya da ƙanana da wanda suka gabata da waɗanda suke maimaituwa da wanda za su zo a nan gaba, duka alamomi ne na alƙiyama. To lokacin da alama na alƙiyama ya bayyana ga mutum, ko da ya wa'aztu a lokacin, to wa'aztuwar ba ta da amfani a gare shi. Da haka ana so ya yi aiki da wa'azi ne kafin wannan alamomi su bayyana. Muna roƙon Allah ya sa mu dace, Allah ya datar da mu. Ba za mu ƙara sharhi kan ayar ba saboda abubuwa suna da yawa. Kai tsaye a ma sai mu ci gaba. Allah ya sa mu dace. Aya ɗaya za ka karanta.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Na'am. To, alama ce ta ruwa ko? Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala a aya ta 19. Mala Abubakar Mahmud Gumi ya yi ai. Yake cewa thumma akhbara Allah ta'ala nabihi dawa'il gaflati wa kayfiyati amalihi fayamalu sallallahu alaihi wa sallam fayuqtada bihi almu'minuna. Sannan yanzu Allah subhanahu wata'ala bayan yayi maganar alkiyama, to zai ba mu kuma labarin irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya wato ainihin yi wato ainihin magani na wato ainihin rafkana da kuma wato ainihin gafala. Bi ma'ana thumma akhbara Allah ta'ala nabiyahu dawa'il gaflati. Sannan annabi yake bawa annabi Allah yake bawa manzansa labari game da wato ainihin maganin rafkana da kuma yadda zai yi aiki domin al'ummarsa su masu imani su yi koyi da shi. Abin da ake nufi a nan shine, yanzu an yi maganar alƙiyama da alalamomin alƙiyama, to wannan ayar za ta gaya mana maganin yadda za ka rafkana da game da tashin alƙiyama, ta yadda kullum za ka riƙa tunawa kar ta zo maka baka shirya ba. Sannan za a gaya mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ɗin yake aiki domin mu al'ummarsa da mun imani da shi mu yi koyi da shi ya zama mana madubin rayuwarmu. Ina fatar mun fahimta. To shine sai Allah ya ce fa'alam, ka sani. Asali a nan Allah yana magana da manzon Allah ne da ya ce fa'alam, ya'ani i'lam ya rasulullah, ka sani ya kai manzon Allah, annahu, yadda al'amarin yake, la ilaha illallah, ba abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Aika dawwama ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da kadaita Allah zai hana kar game da rafkana wajen game da ubangijinka. In ka dawwama wajen kadaita Allah da sanin Allah, zai sa ka kasa rafkana game da mantawa da alƙiyama. Wastaghfir li dhanbika, kuma ka nemi gafarar zunubanka. An gane ko? Wannan neman gafarar, annabi bai da zunubai. Shi yasa tun daga kan fa'alam din ka sani ba da annabi ake ba, da al'ummar annabi ake. Malamai sun tattauna akan irin waɗannan ayoyin. Idan aka ba wa annabi umarni, wai shin da annabi Allah yake ko yana yi ne don al'ummarsa? Wasu malamai suka ce Allah yana yi ne da annabin da kuma al'ummar a lokaci guda, domin shi ma yana ɗaya daga cikin mabiya wannan umarnin na Allah. Bal ma kafin a ga wani ya aiki shi yake fara yi. Da haka idan Allah ya ba da, ya kira manzon Allah ya bashi umarni, to yana umartar shi annabin karan kansa da kuma al'ummarsa da suke tare da shi. Wasu malamai suka ce a in kaga Allah ya ba annabi umarni, ya bayar ne dan al'ummarsa su fahimci cewa wannan saƙon girmansa ne yasa annabi Allah sai ya fara da annabi don kar su ɗau abin da wasa. An gane ko? To dai a taƙaice duka yana ɗauka ya ku bayin Allah. Sai Allah ya ce wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafarar zunubanka. Naga da an haƙura an bar injin kawai ko? Wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafarar ubangijinka. Amma Abubakar Mahmud Gumi, dubi da muna duba tafsirinsa ne, sai ya kawo wannan a ƙarƙashin wannan, sai ya kawo hadisi ya ce Allah ya ce manzo Allah ya nemi gafarar zunubansa ne, wato ainihin duk da cewa wa in lam yakul laka zambun, ko da kai manzon Allah baka da zunubi, li ismatika, saboda wato ainihin ismar manzon Allah. Annabi yana da isma. Isma shine wani abu da ya bawa mutum kariya ta shi bai aikata zunubi. An gane ko? A bisa ganganci ko yana sani, manzon Allah yana da wannan isma din, ma'asumi ne. Manzon Allah baya aikata zunubi, bai da wani zunubi. Kai in ma da annabi yana da wani zunubi, Allah ya ce ya gafarta masa. Shine ma'anar Inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Na'am.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك. ويتم
Amma dai duk da haka ta arama ta ɗan yi ƙasa speaker.
ويهديك صراطا مستقيما.
Ta ɗan yi ƙasa ƙwarai.
وينصرك الله نصرا عزيزا.
Mahallin shahid ya fita. Allah madaukakin sarki kun ga ya faɗa ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika. Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka in kana da su, wa ma taqaddama, da wanda zaka gaba, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, abin da ya gabata na zunubanka da wanda ma zaka yi a zuwa nan gaba in ma zaka yi, duka Allah ya gafarta maka. Duk duniya Annabi Muhammadu shi kadai yake da wannan kariyar. Allah ya gafarta mai zunuban da yayi a baya, in ma yayin, waɗanda zai yi a gaba su ma an gafarta masa inda zai yin, kuma manzon Allah bai yi ba. Wa yutimma ni'matahu alayka, Allah ya cika ni'imarsa akan ka, wa yahdiyaka siratan mustaqima, kuma ya shiryar da kai hanya madaidaiciya. Wannan shi kadai ne. Duk wanda ya ce yana da irin wannan matsayin, wallahi ƙarya iwa Allah. Ba wanda yake da matsayin da a ce an gafarta mai duk abin da ya gabatar da kuma duk abin da zai yi, shi yayi komai ba kowa. Yana so itakarar matsayin shi kenan da na manzon Allah. Babu wanda yake da wannan matsayin sai Annabi Muhammadu, shi kadai ne. In kuma ka ce naka ma yana da wannan matsayin, sai ka kawo inda yake da aya a Qur'ani kamar yadda Annabi Muhammadu yake da aya. Allah dai ya ce shi ya gafarta masa wanda yayi da wanda zai yi gaba ɗaya, an cika ni'imar Allah, ya cika ni'imarsa a kansa. Wannan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To amma Abubakar Mahmud Gumi sai ya ce walakin Annabi Allah ya bashi wannan umarnin ne liyastanna bika, dan ayi koyi da shi. An gane ko? Allah ya ce ne ka nemi gafarar zunubanka, ba da shi ake ba, ana faɗe ne dan bayi su yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Imam Abubakar Mahmud Gumi sai ya kawo hadisi ruwayar Abi Huraira, wanda Imam Bukhari ya ruwaito a cikin Sahihul Bukhari. Allah ya ƙara ma Abi Huraira yadda zuwa ga Allah. Abi Huraira ya ce sami'tu Rasulullahi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, yana cewa inni, lalle ni, in ji manzon Allah, la astaghfirullah, ina neman gafarar Allah, wa atubu ilaihi, ina komawa zuwa gare shi, fil yawmi, a cikin yini ɗaya, 70 marratan, so 70. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, akthara min 70 marra, sama da so 70. Annabi yakan zauna ya riƙa kirgawa, astaghfirullah, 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 a yini so 70 ko sama da 70. An gane ko? Me yake sa Annabi ya zauna yana istighfari? Dan ya tara zunubi? A'a, bai yi zunubin komai ba, bai wa kowa laifin komai ba, sai dan me? Dan ya karantar da al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Wa fi riwayatin, a wata riwayar, inni la astaghfirullah fi kulli yawmin mi'ata marra, ina neman gafarar Allah, ina istighfari a kowane ini so 100, inji manzon Allah. An gane ko? Sai Allah ya ce walil mu'minina wal mu'minat, sannan kuma ina neman gafara wa muminai maza da kuma muminai mata. Fihi, cikin nema wa muminai maza da mata gafara, ikramul lahum bi amri nabihim bil istighfari lahum. Wannan girmamawa ne ga al'ummar manzon Allah. Allah ya umurci Annabi da ya riƙa nema wa al'ummarsa gafara. Wannan girmamawa ne zuwa gawa, zuwa ga su al'ummar. Shi yasa idan ka waye gari kana cikin al'ummar manzon Allah, annabin rahama, Annabi Muhammad, ka gode ma Allah. Kana daga cikin al'ummar da annabin Allahnta ya umarci annabin ya riƙa roƙa mata gafara. Shine walil mu'minina wal mu'minati. Wallahu, Allah ya alamu, ya san ko shine mafi sani, mutaqallabakum ay mutasarrifakum, Allah shine mafi sanin jujjuyawarku, li ashgalikum bin nahari, game da shagalce shagalcenku, uzurrukanku na rayuwa wanda kuke yi a yini. Allah shine mafi sanin kaiwa da komowar da kuke yi a cikin yini. Wa mathwakum, Allah kuma shine mafi sani game da jujjuyawar da kuke yi wato ainihin a cikin dare.
Wannan gaɓoɓin guda uku, wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum, da mutaqallabakum da mathwaakum, malamai sun mata tafsiri guda uku, wanda duk nazarin da ne ya ƙare a guda uku ne. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum, kamar yadda Malam Abubakar Gumi ya ce mutasarrifakum, mai Allah shine mafi sanin wanda jujjuyawar ku bin nahari da yini, duk ina ka shiga, ina za ka shiga, ina ka je, ina kake, me kake nema, yadda muke buga-bugan neman abinci, Allah duk inda kake da neman halal da haramun din da muke, Allah ya sani. Wa mathwakum, wannan kuma shine komawarku, makwancinku da daddare, Allah ya san makwancin kowa, Allah ya san yadda kowa yake kwanciya yake bacci, Allah wannan bai buya a gare shi ba. To wannan shine fassara guda daga cikin fassarorin da magabata suka yi ma wannan gabar, cewa ana nufin Allah shine ya san kaiwa da kuma uku a yini, kuma shi ya san makwanci, wato abin da yake faruwa da ku a cikin daren ku idan kun koma gidaje. Fassara ta farko kenan, wadda sahabin manzon Allah wannan Ibn Jarir Tabari, wannan yana daga cikin ra'ayinsa, yana daga cikin fahimtarsa. Amma Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa rahama, da ya tashi fassara wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum, sai ya ce nan wallahu ya'lamu mutaqallabakum fid dunya wa mathwaakum fil akhirah. Allah shine mafi sanin jujjuyawarku a nan rayuwarku ta duniya, da wacce kuke yi da ranar da wacce kuke yi da daddare, duk ta shiga cikin mutaqallabakum. Allah shine mafi sanin kaiwa da komowarku a nan gidan duniya. Wa mathwaakum kuma ya ce ana nufin lahira, daga Abdullahi dan Abbas. Akwai wato ainihin kuma fassara ta uku wadda ta zo daga Imamu Suddi, shi kuma yake cewa wallahu ya'lamu mutaqallabakum fid dunya, an gane ko, wa maswakum ya ce fil qubur. Allah shine mafi sanin jujjuyawarku a wannan rayuwar ta duniya, kuma shine mafi sanin yadda kuke kasancewa idan an sa ku a kaburbura. Kusan dai in ku tattauna su duk abu guda ne, an gane ko, ba wai saɓani ba ne, sai dai kawai duka yana fito da ma'anar. Meye ma'anar? Ana so ka gane ilimin Allah ta kai duk abin da kake yi a cikin yini ya sani, duk abin da kake yi cikin dare ya sani, abin da ke faruwa a duniya ya sani, abin da ke faruwa a lahira ma ya sani, abin da ke faruwa da waɗanda suke cikin kaburbura Allah ya sani. Babu abin da ya ɓuya a cikin ilimin Allah.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Kaga Allah subhanahu wataala ce inna Allah la yakhfa alaihi shay'un. Allah babu wani abu da yake buya a gurinsa ko me shi. Shay'un yana nuni zuwa ga ƙaramin abu ko babba. Babu wani abu da yake buya a gurin Allah, komai kankantarsa komai girmansa. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis samai. A cikin ƙasa ko a cikin sammai babu wani abu da yake ɓuya daga ilimin Allah. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Sai ka ce me? Huwa allazi yusawwirukum fil arham, kuma shine wanda yake jujjuya ku. Kaga kalmar yusawwirukum shine ai mutaqallibakum ɗin nan, mutaqallabakum, an gane ko? Shine kuma wanda yake jujjuya ku a cikin mahaifa, daga jini wata 4 da wani abu ya koma kaza, zuwa kaza ya koma kaza. Wannan duka aikin Allah ne har yaro ya kai ga fitowa. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, har abin da Allah ya ga dama. Allah ya sa mu dace. To ya ku bayin Allah, sai malami Allah ya ce wallahu ya'lamu taqallabakum wa mathwaakum. Aya ta kare ko? To mu koma kanta. To na farko Allah ya ce fa'alam. Mun gama da tafsirin Malam Abubakar Mahmud Gumi. Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Fa'alam, wannan malamai suka ce wannan fa'un din musta'anifa ce, wannan kuma i'lam fi'lu amrin ne mabaniyun ala sukun, ko la mahalla laha min al-i'rabi. Mun gane ai. Kaga Allah ya ce ka sani ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka ce Allah yana gaya wa manzon Allah ne don al'ummarsa ta gane girman maganar da Allah zai gaya mai. Ka tashi ka nemi sani. To wannan kalmar ta i'lam da take da ainun da lamun da mimun, Ita ce kalmar al'ilmu ko ilmu, an gane ko? Ilimi abin da ake ce ba sani. To Allah ya ce da manzo Allah, ka tashi ka nemi sanin. Sanin me za ka nema? Sai Allah ya ce la ilaha illallah. Ka tashi ka nemi sanin la ilaha illallah. To shi yasa malamai suka ce kafin a farlanta sallah, kafin a farlanta azumi, kafin a farlanta zakka, kafin a farlanta aikin hajji, an fara farlanta tashi ka nemi ilimin sanin waye? Sanin Allah. Shi yasa mafificin ilimi shine ilimin a sanar da kai waye Allah, saboda umarnin da Allah ya fara yi na fa'alam annahu la ilaha illallah, ka tashi ka nemi sanin la ilaha illallah. Shi yasa akwai kuskuren ka fara da'awa wa wasu al'umma ba tare da ka gano suna da aƙida, sun gane waye Allah ba, ka fara karantar da su tsarki ko alwala ko wani hukunce-hukunce daban, ba aƙida su gane waye Allah ba, kuskure ne. Domin shi ma Allah da abin da ya fara kenan. Allah ya ji kan Imam Bukhari. Imam Bukhari da ya tashi cikin Sahihul Bukhari sai yayi babi, yace babu alqaulu qabla babu al-ilmu qabla al-qawli wal amali. Sai ya ce ga wani babi, wato ainihin ilimi kafin yin magana da kuma yin aiki. A musulunci ana farawa da ilimi ne kafin ka yi magana ko wani aiki. Ilimi shine farko, shine ba farko. Shi ma a ƙarƙashin babin da Imam Bukhari ya buɗe, sai ya fara buɗewa da wannan ayar ta fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka tashi ka nemi sanin ba wani abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Ƙarƙashin wannan ayar malamai suke cewa ya zama wajibi kenan neman ilimi a ce wajibi ne, domin annabi ma an wajabta mai, an ce fa'alam, umarni aka bashi. To shi ko dama kowa ya san malamin sa ne Jibrilu. To kai yanzu wannan umarnin da Allah ya ce fa'alam, ka tashi ka nemi sani, shin ka tashi din? Kar ku manta bayanin da Malam Abubakar Gumi yayi a farko, yace Allah ya fara ya yanzu Allah yana bada solution ne wanda zai sa kar ka manta da alkiyama ta zo maka kana rafkane. Me solution din? Fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka tashi ka yi ilimi ka san waye Allah. Idan ka san Allah, ka nemi ilimin sanin Allah, ko a wani lokaci alkiyama ta zo maka, matuƙar ka yarda da Allah a matsayin abin bauta, baka yi asara ba. Mutuwar ka bata zama mutuwar banza ba, bata zama kamar mutuwar mushe ba, matuƙar ka tashi ka nemi ilimi. Shi yasa malamai suka ce shi neman ilimi wajibi ne. In ka ɗauko hadisin annabi, a hadisi annabi sunna tashi, annabi sai ya ce talabul ilmi faridatin ala kulli muslimi. Neman ilimi wajibi ne, dole ne akan kowanne musulmi. Ka zama musulmi baka neman ilimi, har yanzu da saura, ba zai yiwu ba. Neman ilimi wajibi ne. Kaga yanzu da Alƙur'ani da sunna sun tabbatar mana neman ilimi wajibi ne. To yanzu Allah ya ce fa'alam, ka tashi ka nemi sani. Yanzu daga nan in kana son ka ɗau syllabus, in baka fara karatu ba, idan kana son zuwa ka fara karatu, ka je ka fara karatun sanin Allah tukuna. Shine annabi yayin shekara goma sha nawa? 13 a Makka, a Makka annabi yana karantarwa. Shekara 13 da annabi yayi a Makka, ko sallah ba a fara ta ba sai a shekara ta 13. Duka Allah, annabi yana karantar da sanin Allah ne. Ana so bayi su gane waye Allah ma tukuna. Idan mutum bai yi karatun tauhidi ba, sai kaga gashi da karatun hadisi, ko gashi da karatun fiqihu, ko gashi da karatun larabci, ko gashi da karatun balaga ko wani abu, amma billahi allazi la ilaha illa huwa, in yazo yana magana sai kaga haƙiƙanin Allah ma bai gama sani ba har yanzu. Sai ga karatu ya ishe shi, amma in ana maganar da wa za a dogara, wa za a roƙa, wa za a koma zuwa gurinsa, wallahi sai ga ya yadda wasu suna iya yi ba Allah ba. To shi yasa Allah da ya ce a tashi a ilimin, ana sai ya fara da ilimin la ilaha illallah, ilimin sanin la ilaha illallah. To kaga ita la ilaha illallah, wannan shine abu na farko da ba za ka zama musulmi ba sai ka san shi. Ba yadda za a yi ka zama musulmi sai ka san ma'anar la ilaha illallah. Shi yasa ƴan uwa za ku yi haƙuri, ba za mu yi gaggawar tsallaka ayar ba, gwargwado sai mun fahimci wani abu na ma'anar la ilaha illallah. Tunda Allah ya ce fa'alam, shi yasa ku je ku karanta hadisin bitaqa, inda mutum zai fahimci la ilaha illallah ɗin nan, Ya santa, ya iya ta, ya karanta ta, ya kiyaye ta, in bai taɓa azumi ba, bai taɓa sallah ba, bai taɓa aikin hajji ba, in ya mutu sai ya shiga aljanna. Amma da zai yi ibada duk da ya yi, amma bai gama fahimtar la ilaha illallahu ba, ya karya ta a can, ya ci hancinta a can, ya ɓalla idonta a can, duk ibadar shi, in ya fi kowa bautar Allah, in ya koma ga Allah sai ya shiga wuta. An fahimci wannan? To nan fa'alam annahu la ilaha illallah, kaga za ka fara sanin na farko dai la ilaha, ba wani abun bautawa, illallahu, sai Allahu. An gane ko? To ita lafazin la ilaha illallahu a ƙarara a ƙur'ani ta zo guri biyu ne. Wannan shine guri na farko, ban san ko za ka iya kawo na biyu ba.
إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون.
To amma da za ka yi haƙuri kaɗan koma baya kaɗan, ka ɗauko ƙisar.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم.
Waqifuhum.
وقفوهم إنهم مسؤولون. ما لكم لا تناصرون. بل هم اليوم مستسلمون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين. وما كان لنا عليكم من سلطان. بل كنتم قوما طاغين. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون.
فأغويناكم.
فأغويناكم إنا كنا غاوين. قال فالحق والحق أقول إنا كذلك نفعل في المجرمين. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون.
Allahu akbar. Ai arma ayoyin sun yi yawa. Gaskiya ba za su biyu ba, amma dai Allah ya ce daga inda Allah ya ce uhshurul ladhina zalamu wa azwajahum. Allah ya ce za a tayar da azzalimai su da matayensu. Wa ma kanu ya'buduna min dunillahi, da duk abin da su kasance suna bauta koma bayan Allah. Min dunillahi, koma bayan Allah. Sai me? Fahaduhum ila sawa'is ila siratul jahim. Da duk abin da suka kasance suna bauta na koma bayan Allah, sai a ce fahaduhum, ku shiryar da su, ila siratul jahim, zuwa ga hanyar wutar jahim. Waqifuhum, sai a tsayar da su, innahum mas'ulun, su ababan tambaya ne a wannan ranar. Bayan duk abin da ya faru ya faru, bayan an musu tambayoyi na me yasa har a yau suka wayi gari ga su a wuta, da wanda ya iya amsawa da wanda ya kasa amsawa, to shine Allah madaukakin sarki sai ya ce babban laifinsu shine innahum kanu, lalle su sun kasance a gidan duniya, idza qila lahum la ilaha illallah, idan an ce da su ku zo ga la ilaha illallah, ba tauhidi ba kenan, yastakbiruna, sai su yi girman kai. Ka san har a cikin musulmai akwai wanda baya son ana karatun tauhidi, wai shi wai ana taba mutane, shi baya so wai a riƙa karatun aqida, wai zana sukar wasu ko kaza. Innahum idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbiruna, sai a ce an cika zafi. Shi karatun aqida ka san zafi ne da shi. Me yasa ko yake da zafi? Saboda duk wanda ba Allah ba, shi karatun tauhidi yana bi ta kanshi, kowaye kuwa. Shine zafin karatun aqida.
Shi yasa wanda kuma duk bai fahimci tauhidi ba, za ga yana faɗa da duk mai tauhidi. Saboda shi tauhidi, karatun aqida, karatun la ilaha illallah, yana nuna maka kar ka ji tsoron kowa ne sai Allah, kar ka bi kowa sai Allah. Namba ɗaya wanda ya mallaki komai shine Allah. To da an ce da su a bar kowa, a bar Lata da Uzza, kowa ya bar abin da ya riƙe, a zo a riƙe Allah shi kaɗai, yastakbiruna, sai su yi girman kai.
قالوا أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون.
Sai su ce a inna latariku alihatina, yanzu sai mu bar allolinmu ko mu bar ababen bautanmu, li sha'irin majnun, dan wani mawaƙi mahaukaci. Sai su ce yanzu mu bar ababen da muka gada da iyayenmu da kakanninmu saboda wannan waƙe-waƙen.
بل جاء بالحق وصدق
Allah ya ce a'a, ja'a bil haqqi, annabi ba waƙa ya zo da ita ba, annabi ya zo da gaskiya ne, wa saddaqal mursalun, annabi kuma ya mursalin, ya kuma gazgata manzannin da suka gabace shi. Abin da ya zo ba ya saba wa sauran manzannin da suka zo ba ne. Da haka wannan la ilaha illallah ita ne guri na biyu a cikin wannan ayar, cikin suratul Safat ne ko, inda ya zo da la ilaha illallah, ba wani abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Ya ku bayin Allah, da yawa yau mutane suna da'awar babu ma Allah, ko ba su yarda da Allah ba, saboda rashin sanin Allahu din ne da rashin sanin la ilaha illallah. Ba ka fahimtar Allahu sai ka san ayyukan Allah din da kuma guraren da ya yi bayaninsu. Daga nan ne kake gane Allah ta yadda za ka yarda da Allah. Ai kun ba ku manta ba, a Ramadan na sha yi muku maganar wani ɗan jahannama wanda har yau yana nan yana program a TikTok kusan kullum, yana da'awar babu Allah kwata-kwata. To ba za ka fahimci me Allah ba, shi Allah ba ka gane Allah sai ta hanyar ayyukansa, saboda ya yi ayyukan da ya gagari kowa duk duniya. In ka ce babu Allah, sai mu ce maka akwai Allah. In ka ce yana ina, sai mu ce da kai a'a, ba wai za mu nuna maka shi ba ne, za mu nuna maka kaɗan daga cikin aikin da Allah ya yi ne. Idan ka ce babu wanda ya yi, sai mu ce to ka gwada yi mana irinsa. Idan ko ka kasa yin irinsa, sai mu ce maka dole ka yadda akwai Allah. Domin yanzu sama Allah ne ya yi ta, Allahn da muke bautawa muka yadda akwai, ina zuwa arama, muka yadda akwai shi. Yanzu idan ka ce babu Allah, sai mu ce da kai to mu namu Allah shi ya sama. Kai yanzu idan sama kawai ita ta kanta ko wani ya yi ta, muna son ka gwada yin sama irin ta Allah, ko ka ɗebe mana wannan ta Allah ka kawo mana taka, sai mu yarda cewa duniya ba wanda yi ta, ba wanda yi kowa. Amma matuƙar wannan saman tana nan, to babu yadda za a yi a kore mana cewa babu Allah. Shi yasa shi Allah ba a sanin shi ne sai ta hanyar wato ainihin ayyukansa da kuma wato ainihin halittunsa waɗanda ya yi. Shi ya fi ƙarfin a yau ya bayyana sai ka gan shi ka yadda akwai shi, amma ganin alamominsa da ayyukansa da ayoyinsa ya nuna akwai shi. Shi yasa la ilaha illallahu zaka fahimce ta in ka zo a Qur'ani, ta zo gurare 36 ba Allahu, sai ya zo da la ilaha illa huwa. Saboda in ka gane Allahu ɗin da bayanin da ke biyo bayan ayyukansa, za ka gane cewa ba sai an ta maimaita maka hu Allahu ɗin ba Allahu, sai ya ce la ilaha illa huwa a gurare da yawa. Haka ya zo kamar guri 30 da wani abu a Qur'ani. Guri na farko alarama a cikin suratul Baqara, Allah ya ce wa ilahukum
إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
To kafin ka tafi guri na biyu, sai ya ce wa ilahukum ne, wa ilahukum abin bautar ku, ko ilahukum ne kawai, ilahukum abin bautar ku kadai, ilahun wahidun abin bauta ne guda ɗaya. Idan baka gane ba, sai ya ce la ilaha illa huwa. Kaga nan bai ce illallahu ba, don yanzu ya riga ya bayanin Allahu, babu wani abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai shi. In baka gane ba, shine Ar-Rahmanu. In baka gane ba, shine Ar-Rahimu. To yana daga cikin tambayoyin da suke cewa ina rahama take ya bari ana kashe yara? Ina rahama take ya bari ana cutar da waɗanda bai cancanta a cutar da su ba? Wato idan ka takaita rahamar Allah da jin kansa a irin wannan, dan Allah bai kawo ɗauki ga wani azzalimi ba da yake zaluntar al'umma, ka ce ai ya nuna ba Allah ko kaza. In ka takaita rahamar Allah a wannan, ba za ka gane ba.
Ba za ka gane Allah ba. Shi rahamar Allah yana zuwa ta fuskoki guda biyu. Wannan kaga an zalunci wani wanda bai cancanci a zalunce shi ba, bai wa kowa laifi ba, wani ɓangare ne na rahamar Allah. Ita rahamar Allah takan zo guri biyu, akwai alkhairi, akwai sharri. Duk wanda ya zo rahamar Allah ne. Sannan rahamar Allah bata taikaitu a duniya ba. Mu mun yadda, mun yi imani akwai wani gida bayan duniya wanda duk wanda azalinta a yau Allah ba zai bari ba, bisa ka'idar inna Allah la yuzlimu misqala zarra. Allah baya zalunci ne da ƙwayar zarra. Kuma a ilimin Allah da rahamarsa, duk wanda ka gani a yau an zalunce shi ba bisa haƙƙi ba, to Allah ya yi alƙawari zai tsaya masa a ranar alƙiyama. Kaga yanzu an haramta mai wata ni'ima ta duniya, an kuma saka mai da aljanna. Da aljanna lahira da aljannar duniya, wacce tafi wata? Ta lahira. Da haka idan muga mutum ya yi wata asara a nan duniya, ya rasa wani abu, sai mu ɗauka Allah ya masa ne don samun wancan rahama ta lahira. Shi yasa waɗanda Allah ya fi so a duniya su ne annabawa, kuma su ya fi jarabta a duniya. Ashaddun nasi bala'an al'anbiya. To yanzu sai ka ce saboda bai da rahama ne ya musu haka? Annabawan Allah su suka fi samun jarabawa, kuma su Allah ya fi so a duniya baki ɗaya. Me yasa ya jarabce su? Saboda yana son su sama da kowa. To sai ya ce la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Aya ta biyu, ina ji ita ce ayatul kursiyyu. Ya ce me?
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala sai ce Allahu la ilaha illa huwa. Ita kaɗai wannan ‘yan mun fassara tana iya wadatarwa, ba sai mun kawo sauran ba. Babu abin da bai zo ba a ciki. Shi yasa mun sha faɗe muna ƙara maimaitawa. Ayatul Kursiyyu ita ce a'azamu ayatan fil Qur'an. Ita ce aya mafi girma duk Qur'ani. Aya guda ɗaya da tafi kowace aya girma ita ce ayatul Kursiyyu. A'azamu suratan kuma ita ce suratul Ikhlas. Duka sun samu wannan matsayin ne saboda a cikin su babu wani abu da ya zo in ba bayani akan Allah ba. Ita sai ayatul kursi Allah ya buɗe da Allahu la ilaha illa huwa. Shi yasa billahi allazi la ilaha illa huwa, mutum iya luzunci karanta ayatul kursi kullun, duk duniya ba wanda ya sai cutar da shi, saboda abin da ke cikin ta na sifofin Allah. Allahu, Allah ya ce Allah la ilaha illa huwa shine wanda ba wani abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai shi. Kaga ai muna fassara la ilaha illa huwa ko la ilaha illallah. To kaga Allahu sai ta zo a farko. Yanzu daga kan Allahu duk abin da ibiyo baya za a yi ta fassara maka Allahu ne, Allahu ne. Allahu shi Allah, la ilaha illa huwa, babu wani abun bauta wanda ya cancanta a bauta mai bauta ta gaske sai shi. Duk wanda ka bauta wa wanda ba shi ba, to bari ka ji ya cancanci waɗannan abubuwan. Alhayyu, shi wannan Allahn da ya cancanta a bauta masa shine alhayyu, raye, rayayen da baya karewa. Alhayyul ladhi la yamutu kenan, rayayen da baya mutuwa. To yanzu waye rayayen da baya mutuwa? Babu. Alqayyum shine tsayayye, alqayyum bi nafsihi, alqayyum li ghairihi, wanda ya tsayu da kansa kuma ya tsayu da waninsa. Bi ma'ana shi ya tsayu a karan kansa bai jingina da kowa ba, kuma kowa ya tsayu ne ta dalilinsa. Shi kadai ne Allah. Alqayyum shine tsayayye rayayye wanda yake ya tsayu da karan kansa, shi Allah bai jingina da kowa ba.
Duk wanda ka gani kuma za ka ga ya jingina da wane ne, wanan ya jingina da wane, wanan ya jingina da wane. Shi ko Allah shi kadai yake. Duk wata hanya ma da za a jingina da shi sai da Allah ya katire ta. Shi yasa duk matsayin mutum a wurin Allah ba dan Allah ba ne. Duk matsayin mutum a gurin Allah ba jikansa ba ne, ba wansa ba ne ko kaninsa ko babansa. A'a, shi shi kadai yake Allah, ba wanda ya jingina da shi. Duk wanda ka gani in dai ba Allah ba, to bawan Allah ne. Alqayyum, Alhayyul Qayyum, haka ne ko? La ta'khudhuhu sinatun wala nawmun. Sannan bacci baya kama shi, gengedi baya kama shi, ballanta ne bacci. Bacci ga ɗan adam ni'ima ne, cikar iko ne, amma ga Allah tawaya ne. Wasu malamai suka ce katta ga ɗan adam ɗin ma za ku ga akwai nau'i na gazawa a ciki. Dan lokacin da kai bacci za ka yi abubuwan da baka sani ba, za a iya cutar da kai. Allah shine la ta'khudhuhu sinatun, wanda gengedi ko angaje baya kama shi, wala naumun, ballanta ne baccin. To wani shehi ne baya bacci? Waye wanda baya bacci duk duniya? Bal ma suna mutuwa, Allah baya mutuwa. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Man dhal ladhi yashfa'u indahu, daidai muke ko? Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin kasai mallaka shi ne. Idan baka yadda ba sai ka kawo wanda ya mallake su. Duk duniya, duk abin da ka gani akwai wanda ya mallake shi. To ita duniyar wa ya mallake ta? In baka yadda Allah ba ne sai ka kawo wanda ya mallake ta. Haka ne ko ba haka ba ne? Babu. Na daga cikin misalin da wasu ƴan uwa suke bugawa masu irin waɗannan shirman, duk inda ya ga wani takalmi sai kaga akwai kamfanin da ya yi shi. Duk inda ya ga wata hula akwai kamfanin da aka yi ta, ko riga ko wani abu ko agogo ko glass, sai kaga akwai inda nan ne aka yi shi. To ya za a yi dan adam a ce babu wanda ya yi shi, babu kamfanin da ya yi shi? Ba zai yiwu ba. In uwa da uba ne suka samar da shi, uwa da uba ɗin farko su waye yi su? Allah. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Sai ceto, babu wanda ya isa yayi ceto gaban Allah sai da izinin Allah. Shi yasa ƙarƙashin nan zaka fa in ka fahimci wannan gabar da kyau, ka fahimci Allah da kyau, mu ba ma inkarin ceto, kowa ya yarda za a yi ceto. Alqur'ani zai yi ceto, manzon Allah zai yi ceto, sannan azumi zai yi ceto, da dukkan wata ibada da ka gabatar za su yi ceto ranar alkiyama. Amma mallakar ceton, waye mallaka? Wa yake da izinin ba da ceton? Wa yake da izinin cewa a ceciwa ne? Shikenan, in ka gane wannan, a gurin wa ya kamata a nemi ceton? Shikenan fa. A gurin Allah kadai ake neman ceto. Duk wanda ka nemi ceto a gurinsa, ko manzon Allah ne, ko Qur'ani, ko kaza, bai da ikon ya cece ka. Kuma wannan ayar Qur'ani ne, wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lahu. Ceton mai ceto bai amfani a gaban Allah sai ga wanda Allah ya yi izini a ceta. Da haka Allah yake da abu biyu, shi zai ba da wanda zai yi ceto, ɗaya kenan, shi kuma zai ba da waɗanda yake so a ceta. Ba wai wani ba ne zai bugu iska, zai bugi iska ya ce ya cece ka dan kana ɗan uwansa. Duk duniya ba wannan mai matsayin. Allah shi ya mallaki ceton, kuma shi zai ce ga wanda zai yi ceto, kuma shi zai ce da wane da wane nake so a ceta. Ya faɗi wasu da za su yi ceto a nan duniya, kamar annabi zai yi ceto, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai yi ceto, kamar Alƙur'ani zai yi ceto, azumi zai ceto masu yin su. Wannan duka Alƙur'ani da sunna sun tabbatar da wannan. Amma duk wanda bai zo a Ƙur'ani ko sunnar annabi cewa zai yi ceto, in ka dogara da shi, wallahi tallahi ka yi aikin banza. Kun ga Ahmadu Tijjani ai cewa i wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani li'annani khalifatu Tijjani. Yace wai wanda duk ya ganni ko ya so ni kai tsaye zai shiga aljanna. Yace bila buhtani, kuma ba ƙarya ba ne, ba wasa ba ne. Duk wanda ya gan shi ko bai ka gan shi ba, ka so shi, kai tsaye kai dan aljanna ne. Yace dalilin me? Dalili saboda shine khalifa, shine Ahmad, shine Shehu Tijjani. Kaga wannan shine babban matsayin.
Saboda ba shi ba ne Annabi Muhammadu fa, shine Shehu Tijjani. Yace duk kwanan nan wani ya fito yi wannan fassarar, yace duk wanda ma ya mutu wani mala'ika ya zo ya tambaye shi a kabari, in dai Tijjaniya yake yi, yace to mala'ika ma sai ya ba mala'ika ma shi sai ya zazzage shi, sai ya dura masa zagi, saboda su kawai 'yan aljanna ne direct. To duk wannan labarin sai mu ce eh mun yadda, amma a ina Allah ya ambaci sunan Ahmad Tijjani zai yi wannan ceton? Shikenan, da ka kawo ayar mun yadda, mu ma sai mu kama san shi. Ina annabiyar ishara cewa shi Ahmad Tijjani yana daga cikin masu ceto a ranar alkiyama? In mun ga hadisin ya inganta, mu ma sai mu so shi ko ma samu cetonsa. Amma da a ce za a samu ayar ma, a samu hadisin, wallahi ni ba zan nemi ceton shi ba, ni zan nemi ceton a wurin Allah ne, saboda Allah ne ya mallaka. An gane ko? Wannan fa shine yanzu wannan kes da ake ta rigingimun nan. Na'am, eh, wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani li annani khalifatu Tijani. Maganar in yace ko a cikin Jawahirul Ma'ani, a cikin diwani. Allah shi kiyaye. Kaga ai inda ko wannan abubuwan da ake ta tattaunawa, inda duk ana son fahimta jama'a, mutum ne ya zo ya magana ya ce ba na neman taimakon kowa duk duniya sai Allah in na shiga musiba. Wannan kowa ɗin ya ce kowa, hatta manzan Allah ya ce bai neman taimakon shi ya shiga musiba sai wa? Sai Allah. Don Allah, ga wanda ya san Allah, mai illa wannan maganar? Ko kaɗan babu. In cewa kai baka neman taimakon kowa har Allah, shi ne zai a ce yayi wa. Wallahi ko manzon Allah zai dawo ya ji kayi wannan maganar, sai ya fahimci ka san Allah. Kuma dama Annabi Muhammad so yake a gane Allah, ka a gane ba mai taimakawan sai wa? Sai Allah. Babu wani illa cikin maganar fa, kuma babu wani rena annabi ciki, babu rena ko wani malami ko wani shehi. Magana ce ta gaskiya. Kai Allah kadai ka yadda, ko da kowa na da taimakon fa, ko da kowa na yi, ko da waɗanda an lissafo suna taimakon, amma kai baka neman taimakon su sai wa? Don Allah, ko suna da girma, Allah bai fi su girma ba? Ko suna taimakawa, taimakon Allah bai fi nasu ba? To me illa dan ka ce baka son nasu sai na Allah shi kadai? Me ma illa? Me abun bata rai? Kuma wallahi tallahi, da waɗanda duk suka yi ta gutsutsura maganar, da wanda duk suke mata canji, wallahi kowa fa ya sani iskanci ne. Wallahi zallan renin wayo ne. Ah, ai ka duba tawagar da ita ƙungiyar Izala ta kai ƙarƙashin gwamnan Adamawa, da aka zo an tattauna da gwamnan Bauchi. Abin da zai baka mamaki, ai sun zo ne don a janye maganar kamar yadda ake faɗi. Sun yi rukuni, akwai gwamnoni guda biyu, akwai malamai ga sunan bangarori daban-daban ƙungiyar Izala, su Sheikh Abdullahi Bala Lau, Allah ya saka musu da alkhairi, su Abdul Wahab. Cikin abin da zai baka mamaki, akwai ɗan gidan Ɗahir Bauchi, har da shi aka yi kwamiti na malamai da gwamnoni don a zo gwamna ya janye wancan rikici da ake da wanda ya ce ba a neman taimakon annabi sai Allah, har da ɗansa fa. Kaga yanzu in har da gaske ne sun zo sun a yi sulhu ne a janye wannan kes, don Allah sun fahimci maganar da iko ba su fahimta ba? Sun gane ko ba su gane ba? Don in zagin annabi za su taru, za su zo neman mai uzuri, za su zo su neman mai excuse gurin gwamna. Kaga yanzu kowa ya yarda ashe ƙarya ne, ba annabi ya zaga ba, ba rena annabi yayi ba. Wallahi kowa ya gane karatun, tsabar son zuciya ne. Hatta waɗanda suke cewa kaza, har da su aka taho da babban riguna, kowa na jan carbi, an zo an zauna ana so a yi sulhu, gwamna ya janye rikicin nan. Su sun gane maganar nan a batta. Haka ne ma an ta tabbata haka ne yayi. Sun da neman sulhu aka zo, kuma ran da suka zo rana aka sake shi. Kuma ba yi Izala kawai suka zo ba, har da yan ɗariƙa, har da ɗan gidan Ɗahiru Usman Bauchi. Don Allah ka duba wani al'amarin. Ni ba abin da ya ban mamaki ciki duka irin wannan, ba abin da ya kautar da dawo da hankali na kan maganar ba irin wannan haduwar. Ashe yanzu kowa ya gane kawai tsabar tsunzurutun kage ne da shari aka masa da son zuciya kawai. Kuma shi sun gudu wa muƙabala, kamar yadda shi wannan yaro yake ta so wai sai dai a haɗa matsalar da matsalar Abdul Jabbar. Ai ba iri ɗaya bace. Ko da Abdul Jabbar ya taɓa rutan shi ya ce duk duniya kaza kowa yana iya zama da shi, sai da aka bashi uzuri a zo a zauna da shi, a ce ya faɗi hujjojinsa, ya kuma faɗa, ya kasa faɗe, ya zo da littafai 100 kaza, ya kasa buɗe ko guda ya duba ya laluba, ya ce minti 10 ta mai kaɗan.
Shi ko ba a bashi wannan damar ba. Ka duba ka gani. Kuma sai gashi waɗanda da su aka yi wannan abubuwan wai sun zo, an zo an haɗu duka da 'yan izalan da 'yan ɗariƙan da gwamnoni, duk an zo an taru ana ba gwamna haƙuri a sake shi a bar wannan sulhu. To waccan maganar da ake mai ashe ƙarya ce. In ni ne wallahi sai ne kai ƙara, ni kuma wallahi sai na kai ƙara. Don me za a jefe ni da cewa na soki manzon Allah bayan kowa ya san ƙarya ne? Yanzu kuma inda gaske ban soke shi ba, ya nuna ban soke shi ba, tun da gashi har an zo an nemi a yafe mini, ya nuna ƙarya aka yi min kenan. Gashi sun zo sun wanke shi kuma sun sa gwamna ya yi ba da belin shi. In kuma da gaskiya zagi annabin, su don me za su sa a ba da belin wanda ya zagi annabi? Wannan wani irin son zuciya ne. Wallahi in ni ne sai na kai ƙara kuma daga baya, saboda ai mummunar kalma ce. Kuma ba ran da za a dawo. Ai abin da Professor Makari ya faɗa kenan, shi zan na maimaita maganar nan. Ya ce a daina jifar duk wani ɗan izala ko kaza sai a ce wai bai ƙaunar annabi. Ta yaya? Ya ce wannan ha'inci ne, cin amana ne. Ba zai yi ba dan kana da saɓani da mutum kawai sai ka jefe shi da abin da kai ma ka san ƙarya ne. Yanzu ka kaddara duk waɗannan da aka zayyano suna taimakawa, in aka shiga bala'i kana iya neman taimakon su. Sai mutum ya ce duk ba zai nemi taimakon su ba, shi neman taimakon Allah kawai yake buƙata. Me laifi a ciki? Da Allah da su waye gaba? Waye oga? Shi ne fa. Wannan bai yi daidai da mushrikan Makka ba, da wanda annabi ya zo ya tattauna da shi ya ce da shi kam ilahan ta abudu, abun bauta nawa kake bauta? Ya ce a abudu saba'a, ya ce ina bautar Allah bakwai, ya ce ina da Allah bakwai. Ya ce wahidun fis sama'i, ɗaya na sama, wa sittatun fil ardi, shida na ƙasa. Annabi sai ya ce to an zo gurin. Annabi ya ce idan ka shiga bala'i, gari ruwa ya ɗauke ba ruwan sama, a cikin waɗannan allolin guda bakwai wa kuke roƙo ya kawo maka ruwa a cikinsu? Sai ya ce ad'ul ladhi fi sama, ya ce ina roƙon wanda yake sama. In ka shiga rashin lafiya matsananci, rai a hannun Allah, cikin waɗannan allolin guda bakwai wa kake kira? Ya ce allazi fi sama, wanda yake a sama. Ya ce idan ka yi an yi kaza, ai yayi ta karanto mai matsaloli waɗanda ba mai iya warware sai Allah, wa kake roƙo? Sai ya ce na sama. Annabi sai ya ce idan na saman ya tashi warware matsalar, ya tashi biyan buƙatar, yana haɗuwa da na ƙasan ne su mitin, sannan a kawo ruwan sama, ko a ba mara lafiya lafiya, ko a ba mai buƙatar kuɗi kuɗi, suna haɗuwa su mitin ne? Sai ya ce a'a, shi in ka roƙi na saman in buƙatar ta tashi yana biya masu waɗannan shirin ba san an yi ba. Ah, to sai annabi ya tambaye shi, to meye amfanin waɗannan shidan a gurinka? Eh, me amfanin su? Suna da shi? Ba su da shi. Yanzu a kaddara wannan taimakon duk waɗannan da Malam Ahmad, Malam Dr. Idris ya zayyano, da Tijjani da Inyas da Abdulkadir Shehu Usman Dan Fodiyo da manzon Allah, a kaddara duk suna iya ba da gudunmawa in an nema. Allah ma yana yi. Amma idan a kaddara duka suna yi, amma na Allah maɗaukakin sarki da nasu, don Allah wanne ya fi? Wanne ne tabbas? Wanne ne garanti? To ya bai gano wannan karatun ba. Sannan don Allah idan Allah ya tashi biya, zai zo sai ya yi mitin da manzon Allah ne, ko da Tijjani, ko da Ahmad, ko da Malam Shehu Usman Dan Fodiyo, ko Abdulkadiri, sai ya haɗu da su yake biyan buƙatar bayi, ko yana iya biyan buƙatar shi kaɗai? To su kuma dukkaninsu sun isa su zartar da wani abu ba tare da sun roƙa a gurin Allah ba? Ko su ka roƙa ba su roƙi Allah ba. Hutubar da annabi yana kan yi, wani bawan Allah ya zo, balaraban ƙauye ne, ya ce ya Rasulullahi, mun kwana da yawa ruwa, ka roƙa mana Allah ya kawo mana ruwa. Annabi ya ɗaga hannu ya roƙi wa? Annabi baya yi sai da Allah, Allah shi kuma shi kaɗai yake yi. Wannan fa shine tauhidin fa. Kowa duk matsayinka baka isa ka yi ba sai da Allah, shi kuma Allah shi kaɗai yake yi.
يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء
Allah, ko na yi zafi ne? Bai yi zafi ko?
أإله مع
Shine tauhidin. Mas'ala ce mai sauƙi fa.
قليلا ما تذكرون.
Mas'ala ce mai sauƙi kawai aka tashi a girmama ta. Allah tambaya ya ce amman yujirul mutarra, wai waye yake amsa wa al-muttar, Kaga sai zo da almuttar, matsananci, wanda ke cikin matsananciyar buƙata, ba mai karamar buƙata ba. Dan in ka ji mutum yana Jesus ko yana Shehu, duk bai shiga bala'i ba ne babba. Na rantse da Allah, mutum ko Jesus yake kira, in ya shiga bala'i sai ka ji ya koma God. Sai ka ji ya koma, ko ba ku sha ji ba? Wallahi sai ka ji ya bar Jesus ya koma God gaba ɗaya. To shi ne almutarru. Idan mutum ya shiga irin wannan tsananin bala'in, wallahi duk abin da ka riƙe ba Allah ba, bari kake ka kama Allah. An gane ai. Amma yujibul mutarru idza da'ahu, wa yake amsa wanda ke cikin wannan tsananin idan ya kira shi? Wa yake amsa ma mai irin wannan buƙatar? Wa yakshifu su'a, ya yaye maka damuwar nan take. Wa yaj'alukum khulafa al-ard, wa ke sanya ku kalifofi a doron duniya? Ya kashe wannan, ya kawo wannan, ya kawar da wannan gwamnati, ya kawo wannan. Wa yake wannan aikin? A ilahun ma Allah.
يهديكم
Allah sai ce akwai wani Allah. Bari in gama da wannan. A ilahun ma'allahi, akwai wani Allah tare da wannan Allah da suke aikin? Babu. Babu wani Allah da suke haɗuwa su yi wannan aikin, babu shi duk duniya. Shi kaɗai yake yi a lokacin da ya so yi. Wanda kuma duk koda muƙaddara fa wai wasu waɗannan da aka jero suna da wata karama ne da suke da wani matsayi a gurin Allah, su ba su isa su yi ba sai da Allah din. Shi ko in ya tashi yana yi ne kai tsaye ba tare da umarnin kowa ba. Kuma matsalar shi ne duk rashin gane Allah yake sa fa sai an bi wasu hanyoyi. Shi fa Allah ba wai irin wasu abubuwa ba, irin gwamna ko shugaban kasa ba ne. Ni yanzu ina da alaka da Allah direct, Allah ramma yana da alaka da Allah direct, kai ma kana da alaka direct da Allah ba tare da sai an sa wani mutum a tsakiya ba. Bari muku tambaya, yanzu duk zunubin da ka aikata, Allah ya sanya sai ka zo ta gurin wani ka nemi tubansa sannan ya yafe maka, sannan Allah ya yafe, ko ya yarda kai kada kai tsaye ka ce Allah ka yafe min, ya yafe maka? Ba ku ba da amsa ba. Babu wani a tsakiya da sai ka bi ta hanyarsa Allah ya gafarta maka, ko akwai shi? Duk abin da kai wa Allah, in ka ɗaga hannu yau ka ce Allah na bari na tuba, ba sai wani ya ji ba, wallahi ya yafe maka. To rashin gane Allah ne yake damun mutane. Shine ma'anar ai wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina ko wa idza su'ilaka wa idza sa'alaka ibadi
وقال أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Ujibu.
أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Shikenan.
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم
Wa idza sa'alaka ibadi, Allah ya ce da annabi ka gaya ma bayina, saboda wata ran za a waye gari annabi Muhammadu baya cikin mu, Abubakar baya cikin mu, Usman baya cikin mu, haka Aliyu, haka Umar da sauran sahabbai. Za a waye gari duk wanda ke da alaka ma da manzon Allah baya cikin mu, sai dai ilimi da ake ta gada, ake ta gada. To yaya Allah yake? Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni, in bayina sun tambaye ka game da ni, ka gaya musu fa inni qaribun, ni a kusa nake. Ba sai an bi ta hanyar ka ba ko wani. Fa inni qaribun, ni a kusa nake. Ujibu da'wata da'i idza da'an, kuma ina amsa kiran mai kira in ya kira ni. Ina amsa kiran mai kira in ya kira ni nan take. Falyastajibu li, abin sharadin kin amsa kiran mai kira shi in na ba da umarni ya amsa. Ku riƙa amsa kiran Allah. Wal yu'minu bi, ku yi imani da ni. Allah ya ɗau alƙawari in ka amsa kiran shi, ka yi imani da shi, duk lokacin da ka kira sai ya amsa. Wallahi duk lokacin da ka kira shi sai ya amsa. Dama baya bacci. Ka gwada kira in ka shiga wata musiba yanzu daga wannan karatun, in ka shiga wata musiba kar ka tuna kowa, ka fara tuna Allah. Na rantse da Allah sai ya baka mafita. Wallahi. Falyastajibu li la'allahum yarshudun wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wannan shine Allah. To amma matsalar an kawar da mutane, an dora musu wasu mutane daban, sai aka ce sai ka bi ta wani. Ko wannan fa ɗabi'ar da yawa kuke yi fa, ita karan kanta tsabar rashin fasara fahimtar tauhidi ne. Sai ka ga mutum ita ne malam dai ai ta samu addu'a, kai ba za ka yi addu'ar ba? Wa ya gaya maka kai ba ka da tsarkin da Allah zai karɓa? Ka ce astaghfirullah ka gani, ka ce ka tuba ka gani, billahi allazi ka daga hannu ka roƙa sai Allah ya biya maka. Ka gani.
An kawar da kai game da mutane.
أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين.
Akai lokaci kai yayi arama.
ألا لله الدين الخالص. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون.
Muna fassara la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati.
سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض.
Man dhal ladhi
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Yana kaga ba wanda zai yi ceto gaban Allah sai da izinin Allah. An gane ko? Wala ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Allah ya san dukkan abin da ke gaba da bayi da abin da ke bayan su, abin da ke daman su da abin da ke hagun su, abin da ke gaban su da abin da ke bayan su. Bi ma'ana Allah ya san komai ciki da bai na halittunsa baki ɗaya. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, abin da ke daman su da abin da ke bayan su. Sai ka ce me? Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi. Shi kuma Allah ba wanda ya sai kewaye sa da ilimin sa, ya san Allah tun daga farko har ƙarshe, kamar yadda Allah ya san kowa haka, illa bima sha'a, sai da abin da shi Allah ya so. Yanzu nan kai wani ango kuma ya san ran da aka haife ka, ba wai magana wani abu ba. Amma shi Allah madaukakin sarki abin da yasa zaka gagara gane yaye zai sai yake shine ilimin da ya bayar game da shi dan wani abu ne da za ku iya sani kawai. Ba ku isa ku san komai ba gaba ɗaya. Shi kuwa Allah ya san komai na bayi, babu wani abu face Allah subhanahu wata'ala ne ya wato ainihin halicce shi gaba gida.
ويسألونك عن الروح.
Ai babu lokaci ne ka arama.
من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Kursiyin Allah, kujerar Allah ta mulki, girmanta, faɗinta ya kai yalwar sammai da ƙasai. Kaga nan ba a gaya maka girman Allah da faɗinsa ba, sai a gaya ma iya kujerarsa ta mulki dan ka gane iliminka da hankalinka ba zai iya ɗauka ba. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala ya'uduhu hifzuhuma. Kiyaye bayi da tsare su baya wahalar da Allah, baya gajiyar da shi. Yas'aluhu man fi samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'an. A kullun, a kowane lokaci Allah cikin aiki yake. Wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyu. Allah shine al-aliyyu wanda yake maɗaukaki akan kowa, babu wani abu a saman Allah. Al-azim kuma shine mai girma. Wannan na yi ne a gurguje jama'a saboda lokaci yayi, ya kamata mu tsaya a nan. Muna fassara fa'alam annahu la ilaha illallah. Waɗannan ayoyi da suka zo da illahu da ma'anar la ilaha illallah suna da yawa, amma in mun zo rana ita yau za mu tashi akan rukunan ita la ilaha illallah din. Tana da rukunai guda biyu. Sannan waɗannan rukunan a duk inda su a Qur'ani, ko da ma'anar la ilaha illallah ko ba da ma'anarta ba, ana nufin la ilaha illallah ce a gurin. Allah ya sa mu dace. Ina fatar jama'a muna fahimtar tauhidi. To Allah ya dace da mu. Abin da mi na daidai Allah ya ba mu lada a cikin sa, wanda mi a bisa kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh.